Su ce Turji zo ka shiga government house kawai. Idan ba za su yi wannan ba, sai su mushi mai poster 2027. Magana ya ƙare, shine kawai magana. Amma na to haka Allah yake. Amma da sun tsaya akan inda shi kakan nasu ya tsaya, da duk ba a kai wannan ba. Yanzu ku duba jihohin can guda uku wanda a cikin nan ne ɗan Fodiyo ya fito fa: Sokoto ta Zamfara, Katsina, da duk Najeriya, duk duniya, Afirka, ba wanda ya kai wannan jihohi mai rashin zaman lafiya. Idan muna faɗan wannan sai ga yana surutun banza. Shi mamansa tana gida kusa da shi ko matansa lafiyan talau, ƴaƴansa suna kusa da shi. Amma fa wa'annan da muke magana a kansu fa, an ma matan shi fyaɗe, an rusa masa gida, an hana sa kasuwanci, an gore sa a garin da shekara 50 a ciki. Duka wannan zalunci kuma har yau har gobe ana yi, har yau har gobe ana yi. To shi sa muna magana baka fahimta, amma su da suke cikin bala'i suna fahimta me ake nufi. To sha da muke so ba matasan Zamfara da Sokoto da Katsina, ni da ni ne su, musamman mutanen Zamfara, na rantse da Allah za mu yi gangami ne mu je wajen Turji, mu ɗauko shi mu aje shi a government house, ya zama shugaban jiha, komai ya zauna lafiya. Amma matasa yanzu suna nan suna sayan makamai da sauran, suna ta yaɗa a social media cewa wai za su yi ba ta kashi da waye da su Turji. Wallahi ba za ku iya ba. Wani bidiyo da aka sako ta kwanan nan, ai ga wani shugaban 'yan ta'adda yana cewa wallahi gwamnati take ɗaure musu gindi, kuma suna ba gwamnati return biliyan 20 suke ba gwamnati ko biliyan 40. Ka ji bala'i. Ya ce kuma wallahi aka ce sojoji za su iya muku, ya ce Allah ba su iya ba. Ya ce muna da wata bindiga muka ɗana tana tafiyan kilomita 60. Ya je ba faɗa duk abin da gwamnati take musu. To don Allah gwamnatin Najeriya ba su iya ba, sai ku ‘yan gari za ku je ku kashe kuɗi ku sai makamai ku iya? Ba za ku iya ba. Zaman lafiya kawai wannan matasa su haɗa kansu su ce Turji zo ka shiga government house kawai. Idan ba za su iya wannan ba, sai su mushi mai poster 2027. Magana ya ƙare, shine kawai magana. Amma na rantsa da Allah Tinubu ba zai iya kawo tsaro a wannan yankin ba, wallahi tallahi. Lokacin da aka masa interview, wata mata ce ta same shi a Ingila ne ko London ne, ta ce to me za ka yi wa Arewa? Ta ce ita Arewa matsalan tsaro ne. Ce idan ya taɓa tsaron za a kashe shi. Tinubu bai faɗa wannan. Wai in ya taɓa tsaron za a me kashe shi ne? Kake tunanin wani ƙaramin gwamna zai wani abu? Sai haka matasa, kan ku ka ba kanku wahala. Fada da wa'annan mutane ba naku ba ne. Turji ku je ku same shi, in yana so ku sa shi a government house, ku ɗauko shi cif, ku cire wannan wanda yake wajen ku sa Turji. In haka zai kawo rikici, ku haƙura. 2027 ku yi poster ku zaɓi Turji, magana ya ƙare. Dan na rantsa da Allah, gwamnatin 'yan dimokuraɗiyya, gwamnatin arna ba za ta iya tsara jinin ku ba wallahi. Mun sha faɗa, ita fa dimokuraɗiyyar dama fa an yi ta don ta sha jini ne fa kawai. An yi dimokuraɗiyya don ta ɓarna ne, ba ta kawo gyara ba. Yanzu idan an rena musu wayo fa 2027 ko wanda zai zo kamfen a wannan jihohin sai ya ce musu me zai kawo tsaro ko? Ba haka wanda suka faɗa musu ba? Sun kawo tsaro? Ina malaman jihohin nan suke? Ai ina jin 'yan jaridu suna zuwa wajen Turji ko? 'Yan jaridu suna zuwa. To me yasa ku malamai na wannan jihohi ba za ku tashi kuma ku je ku mushi wajen tsoron Allah ba? Me yasa? Ku tashi ku je, 'yan jaridu suna zuwa, kuma ku ce kun zuwa matsayin me? Malamai. In ka ga abin da ake mutanen, na rantsa da Allah ko bacci ba za ka iya yi ba. Wallahi muna magana da wani ya gani, to me ya shafe mu? Kai baka da imani, baka san me kake yi ba ne. Baka san me kake yi ba ne. Kana nan kana karatu. Wani ba wani malamin in matan shi ba lafiya ko karatu wannan ba za a yi ba. Wani maman shi ba lafiya ba, karatu wannan ba za a ƙara karatu ba, hankalin shi ya tashi. Amma fa wannan a gaban shi za a yi mai zina da matan shi ko mamansa, a yanka, a kashe, a ƙona. Kuma ka zo kana an ma magana kana cewa ana tashi tsoma, baka san me kake yi ba ne, kai kana zaman lafiya. Kuma wannan shi ne ɗan wantaka a musulunci, la yu'minu ahadukum Hatta yuhibbu li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Baka cika imani sai abin da yake zamun yan Zamfara, yan Katsina, yan Sokoto, kai ma yana zamun ka ina a cikin zuciyanka, wallahi shine ka cika mumin. Amma ba washi da wata muguwan magana. Wai idan gemu dan uwanka ya kama da wuta, kai me ka samu naka mai ruwa, ai zai bushe gemun ko? Kuma wutar za ta yi tsalle daga gemun shi ta zo me gemun ka. Abinda musulunci ya nuna shine idan gemun ya kama da wuta, ka taya shi kashe wutan, kai ya tsalle ya koma wajen wani. Shi yasa kana murna ne kai, ai yanzu kuna zaman lafiya a jihar ku. Na rantse da Allah, bala'in da ake so a kunno a wannan yanki in ya busu, na rantse da Allah sai dai ka bar ƙasar. Saboda haka wannan shine shawara ga matasan wajen. Ba ku iya faɗa da su ba, faɗa da su ba naku ba ne. Ku je kawai ko ku kawo Turji ya zauna Government House, wancan mara amfanin ya fita, ko kuma ku mushi poster, ana zuwa ku ce sai amirin mu'minin da Turji kawai, magana ya ƙare. To wai nan dimokuraɗin me suke wa mutane? An barka da yunwa, ba aikin yi, yanzu rayuwar ma kuma kwacewa ake a wajenka. Wannan rayuwa ne wannan. To ku duba ku ga inda yankin ta koma. Amma lokacin Dan Fodiyo fa nan ne ta fi koya ina aminci, saboda ya tsaya akan me? Akan fada da shirka da fada da bid'a. Yana mutuwa suka mai da abin da suka ga dama, shi yasa shi ma Allah ya musu abin da ya ga dama. Wallahi duk kusancinka ga Allah, duk kusancinka ga Allah, na rantse da Allah, idan ka shuka wiwi me zai fito? Wallahi wiwi zai fito ba. Haka duk sabon Allah, in ka shuka shinkafa, shinkafa zai fito. Haka duk wanda ya saki hanyar addini, ya riko da wani shirme, hayaniya, wace ya samu fita? Bai samu fita ba. To shi yasa a cikin babban aikin Dan Fodiyo shine faɗa da me? Shirka da bid'a. Yau kuma Dan Fodiyon shi ake bauta a kabarinsa. In ka je Sokoto bid'a har sai ka ture. To ya haka yake. To shi yasa an ka duba za ka gane waye Dan Fodiyo, za ka gane lalle mutum ne mai kishin addinin Allah. Wannan sai yasa Allah ya taimaka mishi, Allah ya bashi nasara akan me? Akan makiyansa. Dan Fodiyo ya ce da ka mana labari satin da ya gabata, mun ji maganar Umar bin Abdul Aziz da ya kawo, yau kuma mu tashi a maganar Malik.
ليس لأحد
ووقف مالك.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ووقف مالك عند زمزم فنادى فقال: يا أيها الناس، من عرفني فقد عرفني، ومن لم يعرفني فأنا مالك ابن أنس، أنا النذير لمن حج هذا البيت وهو على بدعة، فلا يعي نفسه باطلا. ومما كان ينشد مالك رحمه الله: وخير أمور الدين ما كان سنة، وشر الأمور المحدثات البداع.
Na'am. Usman dan Fodiyo, Allah ya ƙara masa rahma, sai ya kawo mana yadda aka samu manyan malamai magabata na ƙwarai da suke riko da me? Da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma suke yaƙi da me? Da bid'a. Na rantse da Allah, duk malami a wannan zamani bai yaƙi da shirka, bai yaƙi da bid'a, bai yaƙi da me? Da zalunci, wallahi ba malamin addini ba ne. Kawai karen waye? Karen yan demokradiya ne kawai. Zai zo ya gaya muku abin da zai gaya muku, in zaɓe ya yi talla abin da zai talla ya wuce. Amma dole ne a samu malamin musulunci yana inkari wa shirka, yana inkari wa bid'a, yana inkari wa zalunci. Malam yake cewa wa waqafa Malik inda Zamzam fanada. An zo aikin hajji, sai Imam Malik ya tsaya a wajen rijiyar Zamzam. Faqala, yake cewa: ya ayyuhan nas, ya ku jama'a, man arafani faqad arafani, wanda ya sanni ya sanni, wa man lam ya'rifni fa ana Malik bin Anas. Yace wanda bai sanni ba, ni ne Malik dan Anas. Ana nadhiru kulli man hajja hadha albayt, ina gargaɗi ya duk wanda zai aiki wa huwa ala bid'atin, kuma yana kan me? Yana kan bid'a, fala yu'anni nafsahu batilan. Kadda ka ba kanka wahalan banza. Kaga dan bid'a Musamman bid'a in ta kai shi ga kafirci, in ya je aikin hajji ya aikin banza ne. Shi yasa aikin banza aikin hajjin ɗan ɗariƙa. Wai kana ɗariƙa kuma aikin hajji ya je, wai ka sai tike ka je Saudiya ka yi aikin hajji, ka bata lokacin ka. Ga abin da Malik ya ce, ya ce in dai ka san kai ɗan bidiya ne, to kar ka yi wa kanka me wahalan banza, kai ta sa'ayi, kai ta tawafi, kana ɓata lokaci ne. Shekara nawa aka faɗa wannan? Shekara 1200 da wani abu. Amma in Ustaz ne na yau fa, sai ya ce a'a, addini ai ana kira mutane ba a koran su ne. Wani kaga ana bidiya sai kai shiru, wai kaka kore shi. Wannan ba san da suka samu wannan addinin ba. Wa mimma kana yushidu Malik rahimahullah, yana cikin baiti da Imam Malik yake yawan rerawa, yana cewa wa khairu umurid dini ma kana sunnatan. Duk wani al'amarin addini mafi alkhairi shine mai sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na rantse da Allah, in dai abu addini ne, idan ba koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ka ba, kai aikin banza, aikin wofi. Na rantse da Allah. Wani malami ya zo baka wata sallah da daddare, ya ce wannan sallah na fatahi ne, dan kasuwa ne kai, zaka samu ci gaba a kasuwa, amma sallan kai raka'a 99, kowace fatiha banda sura kaza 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 kaza, wallahi kai aikin banza, aikin wofi. Ko wani kawai zo samu wata katuwar carbi kamar hanjin akuya, ya zo mai 1000 ce, mai 850 ne, mai 100 menene, ka ce kai ta yi, kai ta ya haula la qutu, wace ce wace ce, kai ta wata iskancin banza, wallahi ka ɓata lokacin ka ne. Shi yasa dole in dai al'amarin addini ya zo mai irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma kun ga kullun yan dare ko sai su je su ta cewa wai Ahlus sunna ba sa son manzon Allah. Dan Allah ka duba, mu ba mun ce ba za a yi komai ba sai inda manzon Allah ya yi. Kai kuma ka ce a'a, za a yi ne kawai inda Inyasi ko Tijjani mai ya yi ko da ya sa wa na manzon Allah. Dan Allah yanzu a cikin mu da kuwa ke son manzon Allah? Mu fastura ba za mu sa ba sai inda manzon Allah ya ce mu sa. Sallah da kake gani, wallahi ba ma ruku'u sai inda manzon Allah ya ce, ba ma sujjada sai inda ya ce, ba ma ɗaukowa sai inda manzon Allah ya ce, hatta sawunmu da muke sai inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da umarni muke yi. Aure in za mu sai inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mu aure muke yi. Komai namu sai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma kuma da yake dan dariƙa akwai renin wayo, sai ce mu makiya manzon Allah ne, makiya manzon Allah. Mu da ba ma komai sai inda manzon Allah ya ce, hatta tari, hatta dariya, hatta atishawa, sai abin da manzon Allah ya ce a ce muke faɗa. Kuma kullum da kaga muna ta zuwa muna ta inkari, dan me yasa? An sauka akan hanyar manzon Allah ne. Yau dan dariƙa ya dawo hanyar manzon Allah mana, dan ƙungiya ya dawo hanyar manzon Allah mana, dan demokradiya ya tuba ya dawo hanyar manzon Allah mana, kai ko za ka ƙara jin mu. An gama. Manzon Allah ya zo da tsarin gwamnati, manzon Allah ya zo da mai gwamnati cikakkiya mai adalci, amma aka watsar aka ɗauko wani bature, kuma zai ka ce mai shiru. Manzon Allah ya zo da sunna, aka watsar aka ɗauko wani Tijjani, sai ka ce mai shiru. A wallahi baka isa ba, wallahi baka isa ba. Kaga mu fa manzon Allah ma muke mai kare addinin da ya zo da shi, amma kuma in ya haɗu da kai sai ya ce wai mu ne makiya manzon Allah, ko kuma su ce mun kawo aqida da sa mai aqidar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan Allah ka duba, ya ce wa sharrul umuri mudathatu bada'i'u. Mafi sharrin bala'i a duniya a cikin addini shine me? Shine bid'a. Bid'a fa idan kana bid'a, hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko ka tuba Allah ba zai ansa tubanka ba sai ka bar bid'an da kake. Za mu zo nan gaba zai kawo, zai ishara, za mu zo da hadisi. Idan kana maulidi sai ka sha giya, bayan an ga maulidi ka sha giya ko kai zina ko kai caca ko ka saban Allah, sai ka nemi Allah ya gafarta maka, Allah ba zai gafarta maka ba. Sai ka je ka bar wancan bid'an da kake kafin Allah ya ansa me, ya ansa tubanka. Shi yasa Maliku yake cewa ala bid'atin fala yu'anni nafsahu batila. Wanda ya zo aikin haji yana bid'a, Imam Malik ce kame kaka banka wala, dan Allah ba zai ansa ba. Mutane suna ɗan ɗaukan bid'a wata abu ce mai sauƙi. Bid'a rusa addini take, tana yanke alaƙanka ga Allah ne. Na rasa Allah, har tubanka Allah ba zai amsa ba. Sai lokacin da ka bar wannan bid'a sai kai istighfar, sai Allah ya amsa. To shi yasa fa in dan bid'a bai kiyaye fa, Har ya mutu fa Allah bai ansan aikinsa. Har ya mutu Allah bai ansan aikinsa. Ka duba ga bala'i. Kuma bid'a na dan izala ne, dan shi'a ne, dan salafiya ne, kowa yayi. Ita bid'a bid'a ce, kowa yake yin ta. Baka zuwa kana ikirarin Ahlus sunna kana shakto bid'a, kuma an zuwa ganin bid'a kullun kai ta zagi ɗan maulidi, kai ma kana cikin su. To haka dole sai mun kiyaye. Na'am.
وقال الشافعي رحمه الله: ليس في سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم إلا اتباعه.
Na'am, Imam Shafi'i, ku duba, ashe dan Fodiyo yana fin me salaf ne, ashe ba salafi ne. Domin aka ce mutum salaf yana addini inda me magabatan baya suka yi, tabi'a sahabbai da tabi'ai da atba'u tabi'in, wanda su ake kira salaf. Ashe dan Fodiyo irin sa yake bi. Yace wa qala Shafi'i rahimahullah: laysa fi sunnati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam illa ittiba'uha. Ba tsakaninka da sunna sai me? Sai bi. Tsakaninka da sunna in ka ji, ba wai ka karanta ka iya ka haddace hadisai ba, ba shi ban tsakaninka da sunna. Tsakaninka da sunna kana ji an ce sunnan manzo Allah ne, kawai sai aiki. Ba ka tsaya ka bincika malamai mustahabai suka ce sunna suka ce mecece mecece, ba ruwanka da wannan. Kawai ana cewa wannan sunnan manzon Allah ne ya inganta, kawai sai aiki. In ji waye? In ji Imamu Shafi'i ba. Ina masu ƴan mazhaban Shafi'iyya, ina ƴan mazhaban Malikiyya?